Ƙarfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ke magana akan mita 16.
Rukayya Abba Kabara.
Mai sauraro, barkanmu da wannan yammaci, da fatan mun wuni lafiya. Ga kanin labaran da muke tafa da su. Al'ummar kabilar Fulani a wasu sassan Najeriya sun fara ƙorafi kan yadda jama'a ke afka musu da nufin ramuwar gayyar kisan da Lakurawa suka yi a baya-bayan nan. Cibiyar takaita yaduwar cututtuka a Afirka da haɗin gwiwar WHO sun fitar da wani tsarin rigakafi a nahiyar. An buɗe taron sauyin yanayi na COP29 bisa halartar manyan shugabannin duniya. To madalla, yanzu kuma ga cikakkun labarin. Fulani makiyaya a jihar Kebbin Najeriya sun koka akan yadda wasu 'yan sa kai suka afka musu tare da hallaka wasu daga cikinsu a matsayin ramako bayan kazamin harin da ƙungiyar Lakurawa ta kai garin Mera. Sakatare janar na ƙungiyar Fulani makiyaya a Najeriya, Bello Aliyu Gotomo, ya shaida mana abin da ya faru.
Hakikanin gaskiya, bayan 'yan ta'adda sun zo sun karɓe shanaye a garin Mera, washe gari sai sa kai suka je suka kai hari a rugakin Fulani na nan garin Mera da Ɗinɗaye, kuma suka ƙona duk abubuwan da gare su na rumbunsu na abinci, ruheni da ɗakuna, kuma suka kashe wasu makiyaya kamar mutum shidda.
Kamar rigage nawa aka kai wannan hari?
To, an ƙona ɗakuna na Fulani guda 185, kuma an ƙona rufeni na ajiye abinci guda 42 a cikin gidaje 57. Akwai waɗanda aka jikata, an kawo su asibitin Auge. Akwai mamaki saboda waɗanda suka zo suka kama shanayen nan suka ɓace su, an gansu kuma ana biye da su, kuma an san ba 'yan ƙasa ba ne, ba kuma Fulani ba ne, kawai su Lakurawa, mutanen da kowa ya san halin da suke ciki ne a nan. Sun ɗauki lokaci suna aibatawa mutane, kuma ma sun fi aibanta ma Fulani domin suna ta ƙwace musu dabbobi, kuma suna an sa haraji gare su wai akan zakka.
Sakatare janar na ƙungiyar Fulani makiyaya a Najeriya, Bello Aliyu Gotomo. Ƙungiyar dattawan Arewacin Najeriya ta ACF ta buƙaci jami'an tsaro da su yi duk mai yiwuwa wajen kawo ƙarshen ƙungiyar ta'addanci ta Lakurawa da ta ɓulla a jihohin Sokoto da Kebbi. Lakurawa ne dai suka kai harin da ya halaka mutane 15 a jihar Sokoto a baya-bayan nan. Ɓallar Lakurawa a yankin na jihohin Arewa maso yammacin Najeriya na zuwa ne daidai lokacin da yankin ke fama da ayyukan ta'addanci na 'yan bindiga. Wasu bayanai daga bakin masana harkokin tsaro sun nuna cewa wannan ba shine lokacin da Lakurawa suka fara ɓalla a jihar ba, wato sun fara ɓalla ne tun 2018. Iyayen ɗaliban da gwamnatin jihar Zamfara ta Najeriya ta yi watsi da su a ƙasar Cyprus suka koma tamkar mabarata bayan da ta tura su neman karatu na shelar ganin an ceto 'ya'yansu daga fadawa mawuyacin halin da ya fi wanda suke ciki a yanzu. Dangane da wannan kiraye-kiraye da iyayen ɗaliban ke yi, mun tuntuɓi Dr. Uzaifa Umar Kiru, malami a jami'ar Near East ta ƙasar, ga kuma abin da yake cewa.
Yanayin da ɗaliban gwamnatin jihar Zamfara ke fuskanta a nan Cyprus yanayi ne mara daɗi, kuma yanayi ne da sun jima a ciki, yanayi ne da suke buƙatar taimakon gaggawa daga wurin gwamnati. Yaran nan sun jima ba su da muhalli, wasunsu a masallaci suke kwana, haka abin da ya shafi abinci shi ma ƙalubale ne a wurinsu, sannan kuma abin da ya shafi makaranta, saboda bashi da makaranta take bin gwamnati ba sa zuwa makaranta, wanda yawancinsu sun kusa su ƙarasa karatunsu. So shawara ta ga gwamnati shine gwamnati ta yi ƙoƙari ta biya waɗannan basussukan na makaranta so that yaran su samu su ƙarasa programs ɗinsu, sannan kuma abin da ya shafi muhalli da abinci, gwamnati ta samu ta tura musu kuɗaɗe su samu muhalli yadda za su samu su ƙarasa karatunsu cikin nutsuwa da walwala. In kuma gwamnati tana tunanin dawo da su, ina ganin dawo da su ba shi ba ne mafita, saboda in har gwamnati za ta dawo da su, dole sai ta biya makarantun nan basussukan su kafin su ba su takardunsu waɗanda suka karɓa lokacin da suka zo yi registration, wanda kuma wannan kuɗin idan aka biya ya ishi yawancin yaran, majority of them, su samu su gama karatunsu.
Dr. Uzaifa Umar Kiru, malami a jami'ar Near East ta Cyprus. Majalisar Ɗinkin Duniya ta sanar da karɓar jimillar 'yan gudun hijirar Sudan 680,000 don samun mafaka a Chadi.
A watan da ya gabata kaɗai 'yan gudun hijirar Sudan 60,000 ne suka kutsa kai Chadi, in ji hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Bayanan hukumar sun ce mafi yawan mutanen da ke samun mafaka a Chadi daga Sudan mata ne da ƙananan yara, kuma a mafi yawancin lokuta suna isa Chadi ta hanyar tafiya da ƙafafuwansu ne. To sai dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce burin mutanen na samun cikakken kwanciyar hankali a Chadi baya cika, kasancewar sukan ci karo da matsananciyar yunwa da kuma rashin ingantaccen gurin kwana. Shugaban hukumar Filippo Grandi ta cikin wata sanarwa da ya fitar ya ce wannan na faruwa ne kasancewar Chadi na cikin ƙasashen da ke fama da matsalar tattalin arziki, yayin da Majalisar Ɗinkin Duniya ke fama da ƙarancin kuɗaɗen da za a iya baiwa mutanen cikakkiyar kulawar da suke buƙata. Har yanzu muna Chadi, rundunar sojin ƙasar ta ce dakarunta 17 ne suka gamu da ajalinsu yayin fafatawa da mayaƙan Boko Haram a yankin tafkin Chadi, inda wasu 32 suka jikkata a farmakin ramuwar gayya da suka kaddamar bayan harin da ya kashe sojoji sama da 40 a sansaninsu da ke yankin. Cikin sanarwar da rundunar ta fitar da ke karin haske kan farmakin da shugaba Muhammad Debi ke jagoranta, ta ce sun kashe mayaƙan Boko Haram kusan 100. Ko me ya kawo tsanantar hare-haren Boko Haram a baya-bayan nan? Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya, ya yi mana tsokaci.
Ana iya cewa an yanke wato maciji ba a sare kan ba. Sakamakon cewar su waɗannan 'yan ta'adda na Boko Haram suna da sarƙa da mu'amala da ƙungiyar nan da ake cewa wato ISWAP, kuma suna da kiɗa ne saboda har yanzu babu wani bincike takamaimai wanda aka gudanar wanda ake dogaro da shi dangane da ya za a gane ɗabi'unsu a ɗaiɗaiku da kuma ɗabi'unsu in sun shiga cikin al'umma da kuma ɗabi'unsu idan sun taru. Ya zama wajibi ga hukumomin ƙasashen da abin ya shafa su yi duk mai yiwuwa alƙibla ta rundunar da za ta sa ido akan tattara bayanan sirri wanda za su yi da gaske. Abin da ke nufi da yi da gaske shine ya zama ana iya sa yin kundin bala a shiga cikin dazukan, kamar irin yadda ni nakan yi da ni da waɗansu waɗanda muke shiga wasu lunguna da saƙuna waɗanda mafiya yawancin jami'an tsaro ba sa iya shiga sakamakon watakila tsoro ko kuma rashin kulawar da ba sa samu daga hukumomin ƙasashen da suke kula da su.
Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya. Daga Chadin kuma bari mu tsallaka Burkina Faso, inda ƙasar ta fara gudanar da wani bincike kan wani faifan bidiyo da ya fita a kwanakin baya da ke nuna sojojin ƙasar suna daddatsa sassan jikin mutane. Tun a lokacin ɓullar bidiyon ne aka buƙaci masu ruwa da tsaki da su gudanar da ƙwaƙƙwaran bincike don tabbatar da cewa sojojin ƙasar ne, ba wasu ne suka yi sojan gona da kakinsu ba. Har yanzu dai babu cikakken bayani kan gurin da aka aikata wannan ta'addanci a ƙasar ko lokacin da aka aikata shi. Sai dai kuma an tabbatar da cewa kakin sojojin ƙasar ne. A watan Yulin da ya gabata, rundunar sojin Burkina Faso ta yi watsi da lamarin, tana mai barranta dakaranta da aikata wannan ɗanyen aiki. Wani rahoton bincike ya ce babban jagoran adawa na Ghana John Dramani Mahama zai iya lashe zaɓen shugabancin ƙasar na watan Disamba, yayin da yake kan gaba da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a yau Litinin fiye da abokin hamayyarsa na jam'iyya mai mulki Muhammadu Bamuyiwa. Hauwa Halliru Gwangwazo na ɗauke da ƙarin bayani.
Tsohon shugaban ƙasar Mahama mai shekaru 65 da mataimakin shugaban ƙasa mai ci Bawumia da ke da shekaru 60 su ne manyan 'yan takara a zaɓen shugabancin ƙasar da za a gudanar ranar 7 ga watan Disambar bana domin maye gurbin shugaban ƙasar mai ci Nana Akufo-Addo da zai sauka a watan Janairun shekarar 2025 bayan kammala wa'adinsa na biyu a matsayin shugaban ƙasar Ghana. Duk da cewa akwai wasu 'yan takarar 11, amma binciken da kafar Global Info Analytics da ke birnin Accra ta gudanar ya nuna yadda Mahama na jam'iyyar NDC ke da kashi 52, yayin da Bawumia na NPP yake biye masa baya da sama da kashi 41 cikin 100 a ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a. Binciken ya ce mafi yawan masu zaɓen sun fi damuwa da a samar musu da yanayin tattalin arziki mai kyau, ayyukan yi, ilimi da kuma ababen more rayuwa. Mahama dai ya mayar da hankali matuƙa kan ababen more rayuwa lokacin da ya jagoranci ƙasar tsakanin shekarar 2012 zuwa 2017. Bawumia, masanin tattalin arziki kuma tsohon ma'aikacin babban bankin ƙasar, shine yake wa jam'iyyar NPP mai mulki takara, jam'iyyar da ta yi fama da matsalar tattalin arzikin Ghana mafi muni a tsawon lokaci.
To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO tare da haɗin gwiwar Hukumar Daƙile Cututtuka Masu Yaɗuwa ta Afirka CDC sun fara shirin yadda za a inganta tsarin samar da rigakafin ƙyandar biri ga ƙasashen Afirka 17 da cutar ta fi yi wa ƙamari. Shamsiya Haruna na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Wata sanarwa da hukumar CDC ta fitar ta ce ƙwararru daga hukumomin biyu sun tattauna da wakilan ƙasashe 17 a babban taron da aka gudanar a Brazzaville, wanda ya mayar da hankali sosai kan yadda za a raba rigakafin cutar. CDC ta ce la'akari da yadda har yanzu ake kai ruwa rana wajen daƙile yaduwar annobar saboda yadda mutane suka fi raja'a da amfani da magungunan gargajiya, ya sanya suka ga dacewar gaggawar rarraba rigakafin domin shawo kan wannan annoba. Rigakafi 899 aka fitar domin rabawa wasu ƙasashen Afirka tara, ciki har da Najeriya, da kuma ƙarin wasu miliyan 5 da ɗoriya ga nahiyar Afirka baki ɗaya. Hukumar ta ce allurar rigakafin an iyakance raba ta yanzu haka a sassan duniya, kuma an jinkirta tura wasu ƙasashen Afirka tare da cewa za a ci gaba da iyakance rarraba ta har zuwa wani lokaci saboda muhimmancin yin hakan. CDC ta kuma ce matakan da ƙasashen Afirka ke ɗauka na fitar da allurar rigakafin cutar ta hanyar amfani da wasu tsare-tsare na nuni da wani gagarumin ƙudiri na taimaka waɗanda annobar ta fi wa kamari.
To madalla, yau ne aka buɗe taron Majalisar da Ɗinkin Duniya kan yanayi na COP29 a Azerbaijan, wanda ke matsayin irinsa na farko da zai gudana bayan nasarar Donald Trump a zaɓen Amurka, cike da fargabar yiwuwar ya janye ƙasar shi daga ƙoƙarin da ake yi na yaƙi da ɗumamar yanayi. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ci gaban rahoton.
Fiye da wakilcin ƙasashe 70 da kungiyoyi baya ga 'yan fafutukar yaƙi da matsalar ɗumamar yanayi ne yanzu haka suka halara a birnin Baku, fadar gwamnatin Azerbaijan, don halartar taron na COP29. Ana sa ran taron ya mayar da hankali kan barazanar da ke tunkaro duniya bayan hasashen masana da ke gargaɗin cewa ana tunkarar wani yanayi da ka iya zama mafi ƙololuwar zafi da duniya za ta fuskanta. Taron na birnin Baku zai ja hankalin ƙasashe don ci gaba da kasancewa a dunkule wajen tunkarar manufofin da ake fatan cimmawa duk da matsalar da ka iya kunno kai daga zababben shugaban Amurka Donald Trump. Tuni dai zababben shugaban ya sha alwashin fitar da ƙasar shi daga yarjejeniyar yanayi ta birnin Paris, wadda ke da nufin rage tiriri mai guba da ke haddasa ɗumamar yanayi, musamman daga ƙasashe masu manyan masana'antu. Shugaban hukumar yaƙi da ɗumamar yanayi na Majalisar Ɗinkin Duniya Simon Stiell ya ce lokaci yayi da ya kamata haɗakarsu ta yi aiki don tunkarar duk wata barazana da ka iya fitowa daga Donald Trump na Amurka.
An gaishe da Azima Bashir Aminu. Shugabannin ƙasashen Larabawa da na Musulmi sun fara wani taro a birnin Riyadh, babban birnin Saudiya, don tattauna batun da ya shafi rikicin Gabas ta Tsakiya da kuma yadda za a cimma tsagaita wuta a zirin Gaza. Ko wannan taro zai cimma wannan buri nasa, duba da cewa an tashi ba kare bin damo a wanda ya gudana a shekarar da ta gabata? Tambayar kenan da muka yi wa Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin dangantakar ƙasa da ƙasa da ke kwalejin kimiyya da fasaha ta garin Kaduna a Najeriya.
Mutane suna dibawa cewa bara an samu matsala wajen batun issue na cewa an zauna amma babu abin da aka aiwatar. Maimakon ma a ce aiwatar da wani abu, sai aka riƙa samun cece kuce tsakanin juna, wanda ya kasance an watse ba abin da aka samu. So bana dai ana tunanin shigowa shugaba Trump zai iya kawo tasiri wajen samun sauƙi wajen wannan taron. Misali, an san shugaba Mohammed bin Salman, MBS kenan, mutum ne amini ne ga shugaba Trump, so kila zai iya amfani da damar cewa shi mutumin sa ne, kuma ya samu ƙoƙari wajen magana da shi har a iya samun sauƙi. So kaga abin daga ƙarshe ya koma kan shugabanni kenan, wanda inda gaske suke za su iya samun sauƙi a wajen aiwatar da wannan abin.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, masanin dangantakar ƙasa da ƙasa a Najeriya. Firaministan Birtaniya Keir Starmer ya ziyarci birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ya haɗu da shugaba Emmanuel Macron yau Litinin domin bikin tunawa da 'yan mazan jiya da suka halarci yaƙin duniya na biyu. Karibin Lana Madobi ya haɗa mana wannan rahoto.
Shugaban na Faransa Emmanuel Macron na karɓar bakuncin Firaministan Birtaniya Keir Starmer a wannan biki na tunawa da 'yan mazan jiya da cika shekara 106 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na ɗaya. Kafin fara bikin, shugabannin biyu sun ajiye kunshin furanni a wurin tunawa da Firaministan Faransa a lokacin da aka cimma tsagaita wuta a yaƙin duniya na ɗaya. Keir Starmer ya ce ya ji daɗin girmamawar da ya samu ta kasancewa tare da shugaban Faransa domin tunawa da gwarazan soji da suka rasa ransu a yaƙin duniya, waɗanda sakamakon sadaukarwar da suka yi ne ya sa mutanen duniya suka samu 'yanci a halin yanzu. A cewar shugaban Faransa Emmanuel Macron, taron tunawa da 'yan mazan jiyan Wata al'ada ce kuma rana ce ta musamman. Ya ce ranar ta yi kama da wani taro shekara 80 da suka gabata lokacin da Faransa da Birtaniya suka haɗu.